أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. Rage shi haka za ka shi, haka za ka shi a kasa yawa. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 24 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445. Wannan shine kaset na 12 a jeren kasukan da muke yi na tarihi da rayuwa. Yau, kamar da mai kallo zai gani, taken karatun namu shine 'yan arewa taron tsintsiya babu shara. Jiya mun magana cewa gara dabbobi akan 'yan arewa. Muka ce kuma duk dabban da ka haɗa ta da ɗan arewa, to billahi lazi sai Allah ya muku hisabi da wannan dabban a ranar tashin kiyama. Wani zai gani me yake kawo irin wannan maganganu yanzu da ya kamata yanzu a daina irin wannan maganganu, a yi abin da ya shafi mutane, ko a yi maganan da zai kawo shinkafa, ko maganan da zai kawo musu abinci, ko maganan da za a yi kaza kaza. Wannan ba daidai ba ne. Muna wannan karatuttuka ne ba don mu tada hayaniya ko mu hargitsa gari ba, ko mu hargitsa mutane ba, sai dai mai bacci ya tashi. Sai da kowa ya san halin da muke ciki, mu ba bacci muka yi ma, su ma da mutuwa muka yi. To ana so mutane su tashi su san halin da ake ciki. Wannan ƙasa da ake kira Najeriya, kowa ya san ya aka yi aka same ta, kuma kowa ya san ƙarya ce. Maganar Najeriya a ina ne? A takarda ne kawai. In an je house za a raba kuɗin mutane, to sai kowa Bayarabe, Iyamuri, Bahaushe sai su ce eh, Najeriya ƙasarmu ne. Ana gama rabon kuɗin nan kuma kowa sai kuma mai gidan ubansa. Haka ake rayuwa. Yanzu ga duba cin kashin da ake ma ɗan arewa, cin kashin ko dabba ba za a mata wannan cin kashin ba. Kuma shi ɗan arewan ya sai da kansa, ya sai da ‘yancinsa, ya sai da mutuncinsa, ya sai da addininsa, sai da abin duniya. Zama idan mu ɗan arewa ne ya yi abu, sai ka ji ‘yan arewa da malamai da jahilai da sarakuna da kowa ya ɗauke shi ya kai wa gwamnati, da kansu suke yi. Amma idan iyamuri ne ko Bayarabe ya yi abu, su hana a taɓa shi, kuma an zauna kenan. Yanzu ƙasan da muke ciki fa, duk abin da za mu faɗa gaskiya za mu faɗa ai. Sai za ka ga ba mu samun matsala. Duk abin da za mu faɗa ai abu ne da yake faruwa da kuma aka yi shi, ba ƙage muke ma wani ba, ba ƙarya muke wani ba. Yanzu ƙasar nan kowa ya san akwai wanda ake su IPOB, Iyamurai masu ƙasar Biafra, kowa ya san suna nan. A September 2017 sojojin Najeriya suka kai farmaki gidan shi Kanu, Nnamdi Kanu, suka kamo shi. Da suka je kamo shi, babu wanda aka kashe. Kawai shi aka ɗauko aka wuce da shi. Aka kama shi, aka mai aka tsare shi. Wannan 'yan Iyamurai, 'yan Biafra fa, ka manta, suna da sojojinsu, suna da uniform ɗin sojojinsu, suna da gidan rediyo, suna da gidan TV. Ba abin da ba sa da shi na ƙasa. Su cewa ba suke ba su ma yadda da Najeriyan ba, kuma har yau suna nan. Da me aka yi musu? Kama shugaban aka yi, an kasa zantar masa da me hukunci. To abin da zai baka mamaki shine lokacin da shi Nnamdi Kanu ya gudu ya bar ƙasar nan, ina ya je? Ku je ku bincika, ka je ka shiga YouTube, ka je ka shiga Google, ina Kanu ya tafi?
Ya tafi ƙasar Isra'ila ne, ya je ƙasar Faransa da sauran ƙasashen mai ‘yan uwansa arna suka ba shi kariya, suka hana a taɓa shi. To kai yau ko da za ka ce gashi kana da wani tunani ba ka son dimokuraɗiyya, ba za ka yarda da ita ba, ka ce kai ma za ku yi naku ƙasa arewa daban, in Allah da ko Saudiya ka je sai Saudiya ta dawo da kai, gwamnati ta riƙe ka. Cin kashin da muke ciki kenan. Wannan Kanu yana nan a cikin Abuja yanzu, tun lokacin Buhari har yanzu an kasa yanke masa hukunci. Kuma da aka je ɗauko shi a gida ba wanda aka kashe. Amma lokacin da Zakzaky aka je ɗauko Zakzaky a gida, mutane nawa aka kashe? An kashe banza kuma. Kuma ɗan arewan ya fito yana munna ma, yana jin daɗi, ga shi an wulaƙanta wa ɗan arewan. Mu a waje mu Zakzaky arni ne, ba musulmi ba ne. Amma me ya faru? Ya sa rigar me? Arewacin Najeriya a jikinsa. Abin da ake so mutane su gane kenan. Yau da Zakzaky da Shi'a a kudu take, ba uban da ya isa ya taɓa su. A wannan ke so mutane su gane kenan. Da Shi'a a kudu take, ba wanda ya isa ya taɓa su. Na rantsa da Allah, da ce Biyafara a Najeriya a arewa take, na rantsa da Allah tuntuni an musu kashin kisan kiyashi. Ba ka ji mamaki me yasa za ka taɓa su? Suna nan. Yanzu ji ake ce mun wai ma idan za a kai shi Nnamdi Kanu kotu, wai kullum DSS sai sun kashe miliyan 500 sai ya tsaro. Da Allah gaji. Wai kullum za a ɗauke shi a kai shi kotu, sai DSS ta kashe miliyan 500 saboda security da za a kai shi kotu a dawo da shi. To da Allah da kai ne alƙalan da kuma DSS za mu yadda yake hukunci? A wani hukunci za a yanke? Ai ba za a yanke hukuncin Kanu ba har abada. Kuma ba za mu yadda ya mutu ba gaskiya. Duk fita ɗaya miliyan 500, kaga ai kasuwanci ne mai kyau. Da Nnamdi Kanu ɗan arewa ne, Muhammadu ne ko Isa ko, na rantse da Allah a ran da aka je kamo shi a gida, a ran za su bindige shi. Ko ba abin da zai faru. Da aka kama shugaban Boko Haram, ya kai masa wani kotu za ka kai shi? A take suka bindige shi. Me yasa? Sai ɗan arewa ne. Ba shi da gata, shi ne jaki, shi ne alade, shi ne in an kashe shi an kashe banza, an kashe wofi. A idan ku nan ai. A idan ku nan aka kashe wani mawaƙi a ina? A Jos ko? A Lagos. Ya kuka da Najeriya ta ɗauka. Mohbad ne ko waye? Kun ji da ƙasan ta ɗauka ai. Har ƙasan waje sai suka sa baki. Amma mu wancan satin da wancan watan da ya wuce aka sa malamin ku aka yi mishi wankan rago. Wa ka ji ya faɗa? Ko BBC ma bata rubuta ba. Sai wani ya so addini sai ta zo munafuka tsinanniya. Ka ji 'ya'yan Hausawa fa suke shiga BBC. Wai ga wasu can masu zazzafan tsaurin ra'ayin addinin Islama. Shegiya ke da yake tsatsafan ra'ayin addinin demokradiyya, za mu haɗu da Allah ya. Za ki gaya wa Allah. Ka gani? Wannan fa shine cin kashin da ake faɗa. Muna faɗan wannan dan mai bacci ya tashi. Idan muka ce samu sa farji da tumbi a gabanmu, ba uban da za mu koma sai dabbobi. Farji ba da tumbi. Burinka kai aure, burinka ka hayu, burinka ka ci abinci kawai, kuma kai iya na yau ma kake buƙata. Mu dawo yanzu ba shi shugaban ƙasa bai rabe ba ne. Mu muna gaya mutane ba muna faɗa wani magana don a ce wani abu a'a. Mu bai rabe da iyamuri in dai musulmai ne ƴan uwanmu ne kamar Hausawa. Yau da a ce Biyafara musulmai ne, ƴan uwanmu ne kamar me, kamar Hausawa, kuma da an kashe sun tuni. A da Biyafara wallahi musulmai da tuntuni an gama da su. Tuntuni ka ji matsaya ce Amerika ta aiko da makamai, ta aiko da sojoji da Faransa, da tuntuni an aiko a ce ga wasu can za su jihadi, ga wancan za su me, za su ‘yan ta'adda ne. Kuma duk muna kallon mu da ku duka. Musulmi ne ɗan ta'adda, musulmi ne dolo, shi za a kashe, kuma yan uwansa ne za su buɗe baki su kira shi ɗan ta'addan. Haka muke. Yanzu Biafra suna da gidan rediyo da gidan TV, har da passport. Suna da tuta. Ka gaya mana waye isa arewa ko izala yanzu ta isa ta daga tuta ce ga tutar ta. Na rantse a ranar sai an kashe su Balalau duka, kuma ba uban da zai faru a ƙasar nan. Ku samu kanku cewa duk wani malami da za a kashe yanzu in ba za ka ji ba.
Tari ba za ka ji mun yi ba, sai da mun koma su dabbobi. Ko dabbobi suke kiwo, aka kashe, aka kashe, aka kashe, sai sun juya sun mai da martani. Ka je ga namomin daji suna tafiya a group, in sai ga an kama guda ɗaya, sai suke mata farmaki. To mu ɗan arewa ba haka muke ba. A waye isa za arewa tsakaninku da Allah ya buɗe gidan TV ya sa mata Jihad TV ko gidan rediyo Jihad Radio? Ya kuke gani, ya za da shi? Mu ne malaman da ɗaliban da sarakunan za mu je mu kai ƙarar wajen gwamnati. To ga wani zai tada rikici, zai ɓoye ƙasar nan, kaza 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 kaza, ai gama da shi. Mu za mu kai shi a kashe shi, kuma an kashe shi ba uwar abu mu da mu samu. Arewa kenan ba. Amma Biyafara akwai wani tsohon soja wanda na manta su Emmanuel wane ne, su ne suka haɗa coup ɗin 1966. Su suka kashe Sardauna, suka kashe Tafawa Balewa, su ne. Yanzu ya tsufa, sai ya fito buga littafi. Ka je ka duba a YouTube, so littafin The Dark Truth 1996 Revolution. Ya tsufa, zai ce ya yi littafin nan ne don ya faɗa gaskiyan al'amarin abin da ya faru. Ya ce kuma kuɗin littafin nan da ya yi, wani kaso ya ba ƙasansu Biyafara sai da a ci gaba da jihadi, a nema 'yancin kai. Haka ya rubuta fa, haka ya fito ya faɗa wa duniya. Kuma suka yi tare suka tashi ya wuce, ba wanda ya kama shi. Ka isa yau kana malami, Dangote yanzu ya isa ya ce to tun gani Dangote ne, ga wasu can group na musulmai suna ƙoƙarin jihadi, suna ƙoƙarin ɗabbabo da musulunci a arewa, na ba su kashi 1 ga cikin dukiya na kashi 100 ribar da ake samu. Har Amerika su ta sa an kashe shi, kuma ka za a kashe shi kuma abin da za mu iya yi. Ina muka kai gaskanci haka? Wannan su ne iyamurai, su fito su hana zaɓe a Najeriya, kuma gwamnati ta je ta me ta yi ta roƙe su. Ka je ka tambaye Buhari mana, shugaban ƙasa da ya sauka, ku tambaye shi da ya taɓa zuwa wajen iyamuran, iyamurai manya-manya suka ta suka ce ya sake masa ɗansu. Wallahi ka suka ga masa, suka ce a sake mana ɗanmu. A arewa za a haka ne? Ana cewa aka ce dama ɗan iska, ɗan tada, ɗan ta'adda ne, a je a gama da shi mu huta. Amma su da ruwa suka ce me a sake mana ɗanmu. Kuma hayin suna kan wannan abu, ba su taɓa ba da Nnamdi Kanu ba, ba su taɓa juya masa baya ba. Kuma Najeriya yake yaƙa. Suna nan suna ci gaba da me da aikinsu, ƙasashen suna nan, komai na nan. To yanzu wannan wa'azin da muka yi, wani yanzu kai mai DSS ce to ga wani yaro zai tada rikici, to a kama shi. Yana in ba kira ɗan arewa dabba mai kake so a kira shi? Idan kuma DSS ta gaya mana abin da muka da ba haka ba ne, ba yi ba ne. Gidajen rediyo, gidajen TV duk ba su rubuta ba ne. Duk abin da ya faɗa nan ka je YouTube za ka gan shi. Wannan fa shine ɗan arewa. Ashe mun fi kowa yawa. Ashe taron tsintsiya ne babu me, babu shara. Mun fi kowa yawa. Jihohi na kawai da muke da shi wajen jihohi guda 15 ne. Kai 19, eh. A muna so mu sa da suke tsantsan arewa, akwai da suke ɗan dojewa. Eh, wajen so jihohi 19. Shi taron tsintsiya ba me, babu shara. In dai za mu sa farji da tumbi a gaba, ba abin da za mu iya yi a duniya. Ka zama kullum kai tunaninka kawai yanzu an jima fa ba ruwanka. Sai ka je wata shegiyar tawakulu sai ya ce an jima yana wajen Allah. To kun ga wannan iyamurai abin da suke ciki a ƙasar nan kenan. Kuma duk wani iyamuri ɗan Biyafara ne. Duk wani iyamuri yana ba su taimako a cikin dukiyar da yake da shi. Kuma ina ga musu albishin nake ga musu, su ci gaba, za su yi nasara. Muna nan da ku, wallahi tallahi za su yi nasara. A yanzu ka je duk wani masani da ya san siyasar duniya, kowa yana ganin Najeriya nan ba ta kai 2027 ba. Kowa haka yake gani. Ka je in dai ka iya siyasa, ka san me yake faruwa, ka yi nazari, Wallahi da ƙyar Najeriya da kai 2027. Sai dai ubangidanmu ba su gama morewa ba. To haka za a haƙuri a cigaba tafiya. Mu dawo kan waye Yarbawa. Mun ga muku Iyamuri in musulmi ne ɗan uwanmu ne, muna ƙaunansa. Bayarabe ma in musulmi ne ɗan uwanmu ne, muna ƙaunansa. Suna da Oduduwa Nation. Ina wannan ɗan iskan Sunday lokacin Buhari da Buhari sa aka cafke shi? Ai ya fito takarar shugaban ƙasa ma, shine shugabansu. Tinubu yana da rai suke fafutukar neman Oduduwa Nation, kuma hayan suna nan. Su suka kashe mutane a Shagamu, su suka kashe mutane duk wani yaƙi da aka yi, duk wani rikici da aka yi a kuɗin nan, tun lokacin abin da ya faru wajen Abiola, da aka ƙwace mu Abiola mulki. To kaji tushen faɗanmu da Yarbawa kenan. Alhalin fa 'yan arewa su suka zaɓi Abiolan fa. To amma wacin da IBB ya soke wannan mulki, to wai 'yan arewa ne suka soke musu mulkin su. Kaga tun lokacin ba su ƙara mulkin ƙasa sai yau. Gobe sun je ba bai rabe ba ne. Obasanjo ba Bayarabe ba ne, Iyamuri ne. Bayarabe taɓa mulkin ƙasar nan ba sai wannan karan. To wannan ƙiyayen ya fara tsakaninmu da Yarbawa, suke ganin mu muka hana su mulki. Rikici kaɗan sai su kama musu yanka su kashe a ƙasarmu, ko ba abin da za a ce musu. Ba lokacin da aka yaƙin Shagamun ba ne suka kashe da su kashe. Tinubu ya fito ya faɗa maganan banza. Ya ce shi bai da Najeriya a ƙasa ɗaya ba. Wadda ba ɗan Boko Haram ba ne. Ya haka kuma yake mulkin Najeriya. Ka isa wani ɗan arewan ku Kwankwaso misali ya zo ya ce bai da Najeriya a ƙasa ɗaya ba kuma ya zama shugaban ƙasa? Zai yi? Mu ɗin za mu iya zaɓensa. Sarakunan namu za a bi a ce ɗan ta'adda ne, kar ku zaɓe shi. Wannan shine cin kashin da ake mana. To yanzu ka je Oduduwa suna nan, ka sa a YouTube ko ina ka je ka san Yarbawa ma Oshun da sauransu suna nan, suna da uniform ɗin sojojinsu, suna da motocin sojojinsu, suna da passport ɗinsu, suna da national anthem ɗinsu, suna da yankinsu da map ɗinsu duka. Lala, wa ya kira su ɗan Boko Haram? Wa ya kira su ‘yan ta'adda? Ina England? Ina America? Ina Faransa? Wa ya kira su ɗan ta'adda? Ba mu taɓa ganin a newspaper an ce ga su ‘yan ta'adda ba. Sai daga ji an ce masu neman ‘yancin mai ƙasar Biafra. Har tsinannu BBC Hausa in za su faɗa haka suke faɗa. Haka ake kiran Biafra, masu rajin neman kafa ƙasar Biafra. Da ne ma ake kiransu ‘yan tawaye. Yanzu lafazi ya canja. Sai ko yau ku fito ku ce a'a, kuma za ku kafa ƙasar ku na arewa, ka gani da za yi da ku. Ka fito ka gani. Ka yi map. Ku fito da tuta ku sa gyaɗa da loma ka ga inda za da fatanya, gyaɗa da fatanya ku sa ka ga inda za yi da ku. Da Allah ka gwada. Ko kuma duk wani agajin da muke da su na ɗarika da na izala da na ansaru, da Allah su gwada riƙe bindiga ga inda za a yi. Amma ga su can in ka je ƙasan Oduduwa suna da bindigogin, suna da sojojinsu. Har map akwai, komai, har passport akwai. Su ma muna musu albishi sun kusan samun Allah yadda. Ba an ce mai nima ya tare da samu ba? Yawwa, ai ƙarya ne Najeriya, a baki ne. A fefa ne in an zo cin kuɗi a house ake Najeriya, ƙarya ne. Ci gaba da fafutukansu suna nan, kuma Allah da Allah zai ba su nasara. To kai ne Bahaushe in an gama aka watse kai ina za ka je? Eh, kai ka san duk da aka ce an samu sun kafa Biafra, sun kafa Oduduwa, ba ka shiga sai da passport ba. Ina masu zuwa Lagos? Allah ba ka shiga Lagos sai da passport na Oduduwa kafin ka shiga Lagos. Masu zuwa Aba da sauransu ba ka ƙara zuwa sai da passport ɗin Biafra. To kai ɗan arewa kana ina? Kanan kana bacci da amaryanka. Eh bala. Ana bacci, a ci gaba da bacci. A ci gaba da bacci, Allah ta yi, Allah ya kiyaye na gaba. To wannan fa shine cin kashin da ake mana. An kasa musu komai, ba abin da za a iya musu. Suna nan suna yawon su. A ko ina suna gidan TV da gidan rediyo su fito su buga ƙirji. Su ce kaza kaza kaza.
Kuma a zauna lafiya. Kai ko ɗan arewa magana baka isa ka yi ba sai an harbe ka. Kuma yan uwanka za su kai a harbe ka. Eh, wai shi mai son gaskiya ko? To dan Allah wannan ka duba ta dabba ta taɓa rayuwa irin wannan. Akwai wasu suma suna nan? ‘Yan Niger Delta militant. Niger Delta kowa ya san sa. Su waye sunan shugaban wannan katon mutumin nan? Asari. Yana nan ai. Yanzu ba kwanan nan suka kashe sojoji ba a Niger Delta, aka sojoji guda shida ko? Shugaban sojoji ya fito ya kumfan baki. Yan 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 an gama. Amma kake tunanin da a arewa aka kashe sojojin nan? Da kake tunani? Haka a Jos suke kama sojoji su kashe. Ai mun gani an yi da yawa, ina nan a rubuce ai. Akwai a lokacin a Jos za a kama wani soja, general ma suka kashe suka sa shi a rami. Haka maganar ta wuce. Amma wasu a arewa sun tare sojoji hanya an musu harbin bindiga an kakkashe su. Kuma ka fito kana munna saboda 'yan shi'a ne. Eh, ka fito kana munna. Arewan kenan fa. An kashe sojoji guda shida suna ta cewa kaza kaza kaza, kuma ba uban abin da zai faru. Ba abin da za a mu. Amma mu fa a nan sojoji suka kashe wannan malamin ko na Yobe ɗin nan ko Adamawa ne. Kare rage musu hanya yi fa suka buɗe masa wuta. Maganan banza a baya wai sai an ce an kore su. Haka ake mana, wai an kore su a aiki. Wai sun sha ɗan ta'addan sa suka kashe shi. Rage musu hanya yi fa zai kai su, za su yana wuce ya gansu suka tare shi fa. Amma suka bindige shi. A ƙarshe mai gwamna yayi sai aka ba matan shi miliyan 2 ko nawa ne da gida, shikenan. Su can kashe sojoji suke su zauna lafiya. Mu kuma soja ne ke kashe mu ya zauna lafiya. Ka auna ka gani soja ya kashe wani a kudu, wallahi ko mai sai da rake ne, ko mai sai da kemis ne, wallahi sojan Najeriya ya kashe musu ɗaya. Na rantse da Allah rani sai an biya su diya ko zai ai buran uban da za a yi. Kai ko tsinane ba haushe ba abin da za a yi. An kashe ku an kashe banza, an kashe limaman ku an kashe banza, kowa kashe arewa an kashe mai jinin shi ya tafi a banza malam. Babu wanda za a kashe a arewa wai ka je yan arewa sun iya baki sun magana, kowane ne, ko da mai amfanin su ne fa. To akwai wanda ya kai malami amfani da jama'a a nan nan Zamfara ba an yanka ba, me ya faru? Ba abin da zai faru. Shi ba shi ne ya ga sai ce to Allah ya kiyaye na gaba ko. Ka san ai mutaccen zuciya yake da shi. Idan bala'i ya samu bala'i sai ce kai haka aka yi, to Allah ya kiyaye. Sai munafukai su ce amin, shikenan an wuce, ba abin da za a ƙare. Nan jihar Delta me ba su yi ba, amma a ƙarshe me faru? Turawa nan jihar Delta lokacin suka dinga sacewa. Turawan Amerika an zo sata mai, an zo haka mai, su suke sacewa su ɗauke. Me aka musu? Me Amerika ta yi? Har yau suna nan suna cigaba da abinsu kuma lami lafiya. Kai da ƙarshe ma da Yar'adua ya zo ma ministry ya musu, ana biyan su albashi duk ɗan Niger Delta. Uku kuna zuwa a yi ƴan uwanku ce ƴan Boko Haram ne, za ka ga ma inda suke, ga inda suke, aje a kashe su wai su huta. Ka ga mu aka taɓa kashewa a arewa aka huta? Ba wanda aka taɓa kashewa a arewa aka huta. Ba kishin addinin gabaki ɗaya, babu kishin me arewan gabaki ɗaya. Wani irin jaki ne to kai da Allah, wani irin dabba ne? Yankin da kake wajen baka kishin ci gabanta, baka kishin a samu zaman lafiya, baka kishi ya za a zauna, me za a samu fita, baka da wannan kishin. Addinin ka ko da babu ruwanka da shi. Saboda Amerika ta ce duk mai addini ɗan ta'adda ne, ka zama terrorist idan kana da addini. Shi sai kowa ya tashi ba shi da me, ba shi da kishin addinin musulunci, ya fi kishin matan shi akan Allah. Allah fa malam, sahabbai da manzanni duka sun rayu ne akan kishin addini da kishin Allah.
Kuma ba a taɓa musulmi a wani zamani ya taso babu kishin addini da kishin Allah sai wannan zamanin. Mutane da yawa ba san me rayuwa ba. Mu fa rayuwar musulmi ka zo na mu kawai da kishin addini da kishin mai da kishin Allah, ko a kashe ka ko ka kashe akan addini. Abin da muka gada a wajen kakanninmu kenan. Ka je kan tarihi mana. Yau sai dai ko a kashe ka akan matanka ko akan neman aure ko a kashe ka a hanya ka tafi Lagos neman kuɗi. Kashe ka akan addini ba kana ganin kayi asara. Shi yasa ni masu tsautsaura, ai ba ya ma fi tsatsaura ko kalmar da ya fi tsatsaura ne. Ai BBC ba ki samu kalma ba, yanzu ki nemo kalma. Mu duk duniya wata ganin masu kishin addini ma irin mu ba. Eh, mu addinin ai irin su waye, irin su Abubakar Siddiq, irin su Khalid bin Walid ne malam. In ka ga an ci mutuncin addini a gaban mun kasa komai, to an fi ƙarfin mu ne wallahi. Amma Allah in baka fi ƙarfin ba sai mun maganin ka. Mu irin addinin da muke yi kenan. Kishin addini muke shi na bala'i da masifa BBC. Na tsananin bala'i kuwa. Irin kishin addini na su Habib. Wasan tarihin Habib wanda Musailamatul Kazzab ya kashe. Je ka bincika tarihin mana. Musailamatul Kazzab da ya bayyana sai ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wasiƙa. Min Musailamatu nabiyyu ila Muhammadin Rasulillahi. Sai raba shi nabiyullah shi gon Muhammadu fa Rasulillah. Sai ya ce shi ma Allah ne ya aiko shi, kuma mutane suna da zaɓi. Eh, ba yau haka ake ce muku ba, kuna zaɓi ko ku yi demokradiyya ko ku yi addinin musulunci. To shi ma haka Musailamatul Kazzab ya ce ko ka bi ni ko ka bi manzon Allah, ya ce duk ɗaya ne. Sai manzon Allah ya mai masa da me martani. Kaji kishin addini kenan. Min rasulil Muhammad Rasulullah ila Musailamatul Kazzab. Sai manzon Allah ya ce wa zai kai wannan saƙon? Sai mana. Kamar yanzu ne a samu Biden ya zagi addinin musulunci, sai a ce wa zai ciro wuyansa, sai ka ce gani. Haka yake mana. Akwai wanda ya ci ma addinin musulunci mutunci ko? Manzo Allah ya ce wa zai kawo wuyansa? Wani sahabi ya ce gani. Kwana 3 fa bai ci bai sha. Ka ji kishin addini. 3 bai ci bai sha, yana tunanin ya za a ciro wuyan wancan kafirin. Kawai sai a da manzo Allah aka ce ya ce to ina so a dan mun alfarma guda ɗaya. Zan ɗan yi ƙarya. Aka ce ba matsala. Sai da addini ne ai. Ka yi ƙarya ma a kasuwanci ban zan addini ma. Suka je, ya je gidan mutumin nan ya yaudaro shi ya fito da shi waje, tara sahabbai. Yana shinshina mishi tara, ya ce in kun ji na ƙish kawai ku fito. Yana suka cire kanshi ko suka kanshi a gaban manzon Allah. Mu irin wannan addinin muke yi. Eh, irin shi muke yi. Sosai. Habib ya ce shi zai kai Musailamatul Kazzab saƙo. Manzon Allah ya ce ka je ka nemi izinin iyayenka, in sai yadda sai ka fito. Habib yana zuwa sai ya samu matan shi, maman shi, ashe ta fi shi imani. Take cewa ya bunai, ya kai yaro na, ina maka nasiha. Kakka yadda ka sauka akan addininka. Kakka yadda kana wajen a ci mutuncin manzon Allah da addini kan shi. Ta ƙara masa ƙarfin gwiwa. Yau in uwarka ce fashewa da kuka za ta yi. Ta ce ma an ka tafi Allah ya tsine maka albarka. Eh, uwar arewan kenan. Har iya musu lallace ai. Ai bala'in ne mana yawa. Iyayen namu duk a lallace suke. Ba wacce addini yake zuciyarta ita ma. Shi yasa da yaronta mai haddan Qur'ani ba yaronta mai kuɗi. Ako ba kawai. Yanzu kai ustazu a gidanku ka tara gemu malam. Ga kira'a masha Allah. Amma baka iya kawo ɗan 5,000 10,000 kana ba ubanka. Ga wani can ya tafi Lagos. Ya je ya haɗo kansu. Shi yake turo buhun shinkafa da sauransu. Ai ko ɗaurin auren Ustaz za a sa sai wannan ya dawo an sa an yi shawara da shi. Allah. An ce to kai babban yaya kake ko shine kari shi babban yaya ko? To ya kake gani? Ustaz kai kana zaune ga ayoyi a kanka amma ba ta kai ake yi ba. Sai da tsabagen bala'i da lallacewa. Yasa dole mu dawo mutuncinka addininka ba mutuncinka kuɗinka ba. Mu ɗanɗana mutuncinka kuɗinka shekara nawa? Mun ga gyara ne? Kullum za a lallacewa muke, to yanzu mu canja mana. Mu dawo mutuncinka addininka. Ta ce mishi kakka yadda a ci mutuncin manzon Allah a wajen nan ka tsaya. Kuma kakka yadda ka yi ridda ka bar addininka. Da ta tashi tafiya kun san me ta bashi? Likafani.
Ka duba ga uwa ta gari. Likafani ta ce gashi, in ka kusan shiga garin nasu ka sa likafaninka. Yana zuwa wajen manzon Allah ya gashe ka ce to shi kenan je ka. Yana tafiya ya isa wajen Musailamatul Kazzab. Sai Musailamatul Kazzab ya ce aha, ka iya karatu? Ya ce eh. Ya ce to buɗe karanta. Ko san me sai masa haka? Wai sai shi a tunanin shi wannan hujjar sai ya kashe shi saboda shi ya karanta wasiƙa. Amma in su suka suka karanta wasiƙa ai ba daga bakin shi aka ji ba. Ya ce na'am, na iya karatu. Ya karanta ya ce min Muhammadin Rasulillah ila Musailamatul Kazzab aslim taslim wa salamu ala man ittaba al-huda. Ya karanta masa. Sai wata kaza ya kalli wannan yaro ya ce to kai ma kana kai abin da annabi ya aiko ka da shi kenan? Ya ce eh. Musailamatul Kazzab ya kashe wannan yaron. Sai da me yasa kashe shi? Kishin addini. To ma irin mu kenan. Ba an bayan wannan latattun musulman na wannan zamanin ba ne. A'a, mu za mu rayu don addini ko mu mutu akan addini ko mu mutu don addini. Mun ji kai ka je baka kishin addini, kana kishin me kenan? Demokradiya ko? Allah ya ba da sa'a. Za mu haɗu a wajen Allah ranar kiyama. Za mu ga mu da kai waye asara. Kai baka kishin demokradiya, kana kishin kasuwancinka. Mu je je ka, za ka mutu, za mu haɗu a gaban Allah. Za mu ga mu da kai waye asara. Duk ma wanda za ka kishi ka je kai kishin, amma ka sani duk abin da kai kishi ba addini ba, sunanka me? Asararre a ranar tashin kiyama. Dole mu taso da yara kan kishin addini. Dole mu taso da yara kan ƙaunan arewa. Dole. An wulaƙanta mu, an hana mu noma, an hana mu komai, kuma da sa hannun manya daga cikinmu. Akan me? Akan nan abin da za a bashi da bai taka kara ya karya ba fa. Ni wannan manyan ai suna ban mamaki. Manya ne babu ƙwaƙwalwa, babu hankali a cikinsu. Me za a baka? Me za a baka ka yadda a kashe al'ummanka? Nawa ne? Duk bala'in ka ban ga wuce shekara 70 a duniyar nan fa, kawai kai ma ka san kawai kana rayuwa ne. Amma maganar jin daɗi da wani magana abu ya ƙare. Me manyan nan ba su tara ba? Me suke buƙata? Ka gaya mu a cikinsu wanda yake buƙata abincin ci ko ruwan sha. Amma da su za a zo a haɗa baki a kashe al'ummansu. Sun sha wai suna ma al'umma ne, ƙarya ne, har da gidan kakewa. Duk da ya haɗa baki a kashe arewa, ai yaransa a ina suke? In ka shiga kwashe ka gudu, wata danginka ai suna arewa. Suna arewa. Wallahi duk wanda bai rayu akan kishin addinin musulunci ba, wanda yayi me? Yayi asara. Khasira dunya wal akhirah. Wallahi. Za ka tsaya, amma shi yasa na sha faɗa mutane. Daman suka ce in baka yi sharar masallaci ba kai me? Na kasuwa fa. Ƙa'ida ne. Ko ka tsaya ka yi wa addini hidima ko ka yi wa me? Farjinka hidima. A ƙarshe duk me za ka yi dai? Ƙarewa za ka yi, mutuwa za ka yi. Ko ma ya karayu, ka rayu duk inda kake so, wallahi za ka mutu kuma Allah zai maka hisabi. Kuma tun a kabari Allah zai tambaye ka akan wannan addinin musulunci. Ma dinuka da ake cewa ba kawai za ka je ka ce al-islam ba ne fa. Ba shi ba ne. Kuma musulunci ba wai kawai kai sallah kai azumi ba ne, kai zakka ka sai tauhidi, ba shi ba ne. Ka yi addini, ka yaɗa addini, ka kare addini, wannan shine musulunci. Dole ka yi addini, ka yaɗa addini, ka kare addini. To shine in ka shiga kabarin nan aka ce maka ma dinuka, suka ce al-islam. Ma ka kare farjinka, ka kare tumbinka, ka zo mutuwa an sa ka kabari an ce ma dinuka, ka isa ka ce al-islam? A ina? A ina? Asara ne. Duk ma mai kai za ka mutu. In ma kana jin tsoro ka mutu saboda addini, za ka mutu a hanyar banza. Za ka mutu. Kuma wallahi addinin sai ya yi nasara. Wallahi tallahi addinin sai ya yi nasara. Irin wani manganu muke faɗa. Wasu akwai wanda ya turo voice da ke cewa to shi wannan ya damu, wai me yasa ba zai, wai bai taɓa jina kanta da tsarki da azumi da tsarki da sallah ba. Ka ji da Allah. Da Allah shekara na kanta da sallah a ƙasar nan.
Muwattan Maliku fa. Kuma yanzu mutane sun iya tsakin ko ba su iya ba? Har ba su iya ba. To mu ga su mu zo mu shiga layin ƴan ɓata lokacin mu ne. Me tsarki? Ka je ka shiga ka zo a cikin minti 10 za mu koya maka tsarki da sallan ka baki da kuma yin ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ka ya kare ba. Wai sai dai dinga zagin ɗariƙa, wai ina zagin shi'a, ina sukan democracy. To wannan maganan ba daidai ba ne. Wallahi ba na zagin ɗariƙa, ni kafirta ɗariƙa nake, ɗan ɗariƙa. Ni wallahi ban zagi. In zage kan ce maka me? In zage ka mu je gaban Allah mana hisabi? A'a, ni kafirta ɗariƙa nake da kuma waye da ɗan ɗariƙa. Eh, ɗariƙa kafirci ne, ɗan ɗariƙa kafiri ne. Kuma muna da dalili. Mun faɗa ai. Duk abin da muka faɗa ka ba daidai ba ne, ka zo ka ce mana ka warware abin da muka faɗa. Shine karatu ai. Ni ban zagin shi'a, wallahi ba na zagin shi'a. Amma ni kafirta shi'a nake, ɗan shi'a. Eh, shi'a kafirci ne, ɗan shi'a kafiri ne. Ban zagin ƴan ƙalaƙatu. Ni kafirta su nake, ɗan ƙalaƙata kafiri ne, ƙalaƙata kafirci ne. Democracy ba zagin su nake ba, kuma ni ba sukan su nake ba. A suka sai ka ce ɗan jarida ko kuma ɗan demokradiyya. Kun san ai demokradiyyan ideology ne. Har yanzu a duniya akwai masu sukanta, kafirai ne ma kuma. Suna nan sun sha da sukan democracy. A mu kafir da demokradiyya muke yi da mushirkatar da ita. Wallahi mai ɗan demokradiyya mushriki ne, kafiri ne. Saboda ita ma kafirci ce, shirka ce. Saboda haka wannan shine karatunmu, mu ba wanda muke zagi. Kuma kawai sai mu rasa me za mu yi, sai mu zo mu ɓata lokacin mu zo muna zagin ka akan wani dalili. Mu je lahira ka tsaye da mu a gaban Allah? A'a, ba za mu yi nan ba. Mu kafirta ku muke yi. Kafirtawa ka ji da kyau. Kuma da dalili. Yasa za ka bibiya ne duk abin da muka faɗa muka ce ɗan ɗarika gashi kafirci ne, sai ka ce a ƙarya ne, ba kafirci ba ne, sai ka buɗe littafi kai mana karatu. Haka muke so. In muka ce ɗan shi'a kafirci, sai ce ba kafiri ba ne, sai ka buɗe littafi kai mana karatu. Haka muke so. In muka ce ɗan Kala Kato kafiri ne, sai ka buɗe littafi ka ce ba kafiri ba ne, sai ka mana karatu. In muka ce demokradiyya kafirci ne, ba Boko Haram za ka kira mu ba, ka ɓata lokacin ka yi. Sai ka buɗe littafi sai ka ce mana me ba kafirci ba ne, ba shirka ba ne. To ka ji mu abin da muke so kenan. Kuma in kana so mu je wannan karatun, to ka canja mana Qur'an da ke hannunmu. In dai Qur'an nan ne yake hannunmu, shi zan ci da karantawa. To babu ran da za mu sauka akan wannan aƙida. Shi yasa mu kafirta jama'a muke. Kuma a cikin su ga mana wai bai kafirta juna. A daina kan sa da ce ku ne ƴan salafiya masu kafirta jama'a, ƙarya kake munafiki, kamar kana kafirta jama'a. Yanzu ɗan ɗariku mai suke kira ƴan sa'ante? Layin wacce da kan shi fito ce ƴan haƙiƙa ba musulmai ba ne, me yake nufi? Kafirai ne kenan ko? Kaga shi ma ɗari bacci na kafirta jama'a kenan. Shi ma na kafirta jama'a. Ɗan izala yana kafirta ɗan ɗariƙa ko ba kafirta? Yana kafirta. Ɗan Kala Kato yana kafirta ɗan izala ko ba kafirtawa? Yana kafirtawa. Dukkan su kaje ka bibiye su. Ashe kowa a ƙasar yana kafirta wani ko? To amma mu da dalili muke. Da dalili muke. Shi yasa ka daina ce muna zagin ƴan ɗariku, kana ɓata mana rai. Ka ce muna kafirta ƴan ɗariku. Ka ce muna kafirta ƴan shi'a, muna kafirta ƴan demokradiyya, muna kafirta ƴan ƙalaƙato, muna kafirta ƴan Ƙadiriyya. Yawa, to ka ji saƙon mu kenan. Kuma ba za mu daina ba sai da aka sauko da wata Qur'anin ba wannan ba. Mun sha faɗa mun da muna so mu karantar da Qur'ani ne irin inda manzon Allah ya karantar da ita, inda Allah ya saukar da ita. Shi yasa ba mu ga mu ba sai kaga duk Najeriya ba mai karatu irin namu, karantarwa da irin namu babu shi. Babu shi kwata-kwata. Saboda mun ka gani in ma kana ɗan ɗari ka ya ɓata maka rai a cikin kasukan mu zaka ɗauko ka kafarta shi. In ɗan shi'a ne muna da wajen za ka kafarta. In ɗan izala ne shi ma mai tallan demokradiyya shi ma akwai da za ka yi da shi. Shi yasa mu kowa ne haka Qur'ani ta ƙunsa. Qur'ani har mu da muke karatu watan tana hawa kanmu. To kuma sai mu ce ba mu karatu ba. Har mu watan tana hawa kanmu. So da yawa ma. Amma haka ake karatu. To haka mu kaɗai ne muke da wannan karatu. Mu buɗe bango da bango, mu karanta hadisi, mu fassara shi da ta zo. Ayan Qur'ani mu fassara ta, in ka fita mu ce ka fita. Ba abin da ya shafe mu. Saboda mu ba wanda ya isa ya hana mu ne. Baka isa ba, baka da abin ma da zaka hana mu da shi. In kana so mu daina ka canja Alƙur'ani. In kana so mu daina ka ba mu aljanna. Idan ba za ka yi wannan aikin ba to ka haƙuri ka bar mu kawai. In ga dama kai mana addu'a, ga dama ka tsine mana, wannan kai ta shafa.
Ko a jikinmu ba abin da ya damu da kai ma san kana yi ba. Sai haka wannan shine ɗan arewa taron tsintsiya ba shara. Kullum suke ba da nasu, ko ake kashewa ake talautawa. Ba je yake ce muku ba, babu inda ake raba shinkafa a kudu. Ai kowa yana da wayan hannu ko? Da Allah ka to gani yarba suna bin layi ana ba su shinkafa. Ka je mana azumi, su ma suna azumi ai. Iyamurai akwai musulmai masu azumi. Ka ga mai na ga an sa su a layi ana ba da shinkafa. Sai a ina? Sai a arewa. A cikin New World Order, na manta yanzu da littafin ne, sai buɗe in karanta muku. Suka ce sai mai da ku bayi. Sai kun dafa kafa mu kuna cewa ku mai da mu bayin ku amma ku ba mu abinci. Haka suka rubuta. Haka Yahudawa suka rubuta. Yanzu ba shi ba ne? Dan arewa yanzu buɗe baki ya cewa ku mai da mu bayin ku amma ku ba mu shinkafa. Rayuwar da muke yi kenan. A kashe ku a kore ƴan uwanku, amma azumi ya zo ya ba ku shinkafa. Da yake malaman ku duka ƙwaƙwalwarsu a noke suke. Duk malaman naku su lallace, ba ma ni mai tunani a cikin su. Shi ma yana da to alhamdulillah wani ya kawo trailer 10 mun raba ma sha Allah. Dabba kawai. Ku iya san shinkafan mana, ai ba shinkafa muke buƙata ba. Bukata muke wajen arewan ta gyaru, yankin ta gyaru. Amma kullum ana ba ku bara kuna ansa, ta yaya yankin za ta gyaru? Har sun gane matsalan ku, ku je kudu ba ba su ake yi ba, aiki ake musu. Ku kuma fa sun gane matsalan ku. Dan su ce in arewa kaji ne. Suka ce ba matsala. Duk ma inda muka yi fushi haukan banza ne. In azumi ta zo za a me bi malaman ku da me da tirololin shinkafa, sai ka ji ya zo ya haka. To alhamdulillah dai sanata ya aiko da nashi. A'a, ko ce an sa shinkafar nan za mu ci da cin ubanmu a ƙasar nan. Ba maganar shinkafa. Dama ai ba ku zaɓe shi da ya kawo muku shinkafa ba ko? Har yanzu ɗan siyasan arewa fa ɗan mara kunya, bai jin kunyan kowa, bai jin shakkan kowa ba, bai tsoron kowa. Ba wanda a cikin ku malaman ku sarakunan ku da ya sai buɗe wa ɗan siyasa, karen ƴan siyasa, karen demokradiyya ya sai buɗe masa ido, ba zai iya ba. Sai dai ya san tarkonsa. Kuma ya san tarkon mutanensa menene manyan wata ne. Allah duk lokacin da na gani a social media sai dai na ɓaci. In ce wannan jakancin za mu ci gaba da yi, wallahi ba abin da ba inda za mu je. A kawo rigakafi ku kashe ƴan uwanku, polio da kanku kuke sawa. Sarki ko zai tashi ko kai da a polio ko a zane ko a kore ka a gari, matsiyaci. Sai da abin da ake bashi. Amma ka je kuɗin ba a polio, me yasa? Wai me yasa kudu suka fi mu hankali ne? Kuma muke tinkawo muna da addini ba. In aka ce ma musulunci ba wuce na ganin me shi kaɗai ne musulmi. In aka ce ga wani can, amma aka ce wani yare sai ce ai kabila ne. Kabila wajen ba wuce arne kenan fa. A to ya aka yi kabila arne ya fi ka tunani kai da kake tinkawa musulunci? Ba a raba musu shinkafa, ba a polio a wajensu, ba a kashe su, ba duk da aka yi sa musu. Suna nan kowa yana shirin gina ƙasar shi, kowa yana shirin gina yankin shi. Oduduwa Nation suna nan, Biafra suna nan. Mu kuma muke ba abin da muke. A wannan muna kwanciya da amaranmu. Ba ka so ga harshen Bahaushe yana munna sai za a masa aure. Ha ba hannan. To ai wallahi ka san an sa rana. Shikenan fa aikin mu. Ai duk wanda ya sa farji ya tumbi sunan shi mai dabba. Kaga ai jaki me take yi? Jaki tana jima'i ko ba ta yi? Tana jima'i ko? Sai kuma me sai cin abinci daga wannan tana wani abu? To haka dan arewa yake, ga mu abin da dan arewa yake bayan wannan abu guda biyu. Ba dan siyasa je muka sa kuka je yana ma waye yana wa malamai nasiha ba. Ba bala'i fa a duniya kaskanci shine a sa fajiri yana maka wa'azi. To fa ka lallace. Abin da juya wake wa'azi malami, wai yau fajiri dan siyasa shi ke malamai wa'azi. Kuma kowa ya da kai kamar suna ɗaukan karatu. Kaskancin ai ta ƙare. Sai da ya san matsalan ku. In aka tashi za ku ce masa to jama'an ku fa sun ce za su yi ka. To amma dai geran azumin nan da shinkafan azumin nan sai ce ba matsala. Sai ya ci ubanku. In aka kusan shigowa Ramadan sai je ya odanta a ina a ƙasan waje shinkafa sai ya zo raba. Har ta kawai fajirai suna raba abinci ana musu addu'a. A zuwa ranar na wani ya fito ba Wai Rarara ne ya raba abinci fa, ka ji iskanci da rashin hankali. Wai malami ne ya fito, wai yabon gwani ya zama dole. Ka ji jaki. Yanzu shi duk ma abin da Rarara yi ma arewa ma an yafe masa. Ne duk ba ta tarbiyyar yaran da yake, duk waƙar da ake yanzu ta zama halal. Sharrin kenan ai. Ai idan fasikai suna alkhairi kuna yabawa, to kun ga tashi a aiki. Kun tashi a aiki gaba ɗaya. Dan yanzu baka saka cewa waƙa haramun ba ne, sai da me Rara ya baku shinkafa. Dole ka bai suka yabe shi, babu sukan aikin da yake babu. Ba za ka iya ba. Yanzu fajirai fasikai sun sayi motoci wasu ya kai malamai. Wai su suke ba ku kuɗin motocin wai da'awa. Ai ku da'awa ba za ta yi kyau ba. Da'awa ba za ta yi kyau ba. Ka tsaya ka yi malinta, ka nemi sana'anka, ka cire burin tara duniya. Malami ba na tara duniya ba ne. Ranar muke faɗa nan. Shi malami baya kuɗi. Malami baya kuɗi. Kama sani ba, kamar da aka ce ladani baya kuɗi ko? Ka sa arewa ce ladani a'a. To haka, dama da ƙyar ladani ya kuɗi. Ƙasashe da aka ci gaba, ƙasashen Saudiya, ana ɗaukar nauyin ladani ne har ya mutu. To ta yaya zai kuɗi? Ya zo kullum yana kira muku sallah. Kullum shi lokacin sallan ku yake kiyayewa, ko kuma babu abin da kuke kiyaye mishi. Sai ma zagi. Eh, ta wannan ladani ya cika kiran sallah da to saurin me yake? Saki zama fa yayi fa lokacin sallan ka yake kiyayewa. Amma da za a ce a haɗa masa albashi, a haɗa ya ce aikin Allah ne ba zai yi ba, to zai ci da addini kenan. Awa, to Allah malami baya kuɗi, in dai malami na Allah ne. Saboda ko nawa ya samu ina zai kai su da'awa. Bai tara kuɗi, kuma ko ya tara sai sun ƙare. Amma malaman ku sun zo da buri fa, kamar da 'yan siyasa suke tunƙaho, na fi ka kuɗi, na fi ka motoci, haka malaman ku yau suke rayuwa. Har ta kai ɗaliban ilimin da yake ban san addini ba, sakararru ne. Har ya kawai suka ji mutum ya cewa wai shi ba zai yi da'awa ba sai ya tara kuɗi. Wannan guban na malaman ne ya tasiri a cikinsu. Ana ganin yanzu malami ba zai iya fitowa social media da ba sai ya da wasu shaddoji ko ya da wasu huluna haka, ya yi aiki kamar wani mace, ya zuba aiki zub, ya tafiya haka da ciki. Wai sai ka kai wani level din za ka yi da'awa, shine mutane za su saurare ka. Kaga illan abin da malaman suka yi ko? Ka je ko su zazo yawa sun karatu. Ka ce malam je ka da aka ce a kai yanzu ba a jin da'awa sai na waye, sai na mai kuɗi. Dan Allah ka duba. To wallahi wancan guban na wancan malaman ne. Na malaman izala ita ta ja wannan abu. Sai ga malami ba zai iya fita wa'azi ba sai ya yi guga. Ba zai iya fita wa'azi ba sai ya tsabtsab. In kana da shi babu laifi. Amma in baka da shi ne ka auna ka ce ma da wannan yanzu shine ma'aunin mai ma'aunin wa'azi. Yanzu ba shi ma'aunin wa'azi. Ka je ka ta ustazan ku mana. Ka ce ya baka al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, zai ce ban da masallaci, zai ce ban da kuɗi, ai in ne kaza kaza. Kaga sun bata addinin. Alhalin ba haka addini yake ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da kuɗi ne? Ku je sarkin Saudiya, ina ga kakan su Fahad ko waye, ku je ku bincika. Ko kun san cewa an yi a baya a zamanin da Saudiya, rashin ba ku karanta tarihi ne ma ku karanta labari kuke ɗauka. A Saudiya sai da aka yi mutanen Saudiya da yunwa suke kwana, mutanen Makka da Madina. Ku je ku bincika. Lokacin Somaliya tana da kuɗi, tana sai da fata na dabbobi. Somaliya duk lokacin a yankin nan ba wanda ya kai ta kuɗi. Har ta kai sai tsabagen abazaranci dan Somaliya zai yanka saniya ko ya yanka rago ba dai ya ci nama sai zuba da nama sai je sai da fata. Wallahi haka suka rayu. To lokacin idan aka tara kuɗi da ƙasashen musulunci sai a kai mu fa 'yan Saudiya su ci abinci. Ka je ka bincika haka suka rayu. Wannan baban su Fahad ko su wane ne ya tashi ya ɗauko ‘ya'yansa suka shiga cikin gari ƙauyuka na Jidda suna da'awan tauhidi da sallah. Ba shi muke ba. Tauhidi da me? Da sallah. Kaga bai ce a'a yanzu ai muna cikin yunwa ba, muna cikin talauci ba, to ba za mu iya da'awa ba, sai mun yi kuɗi za mu da'awa. Wannan makiri munafiki yake faɗan wannan. Kuma ga kuɗin baka saka da'awan ba wallahi. Amma haka suka tafi da talaucin, aka ci aka su je wajen su kai yamma ma ba su samu abin da su ci ba. Amma aka dinga da'awa, aka dinga da'awa. Yau ya ƙasar Saudiya fa idan take ba makota tallafi. Eh? Shi yasa munafunci ne a zuciya. Da kuma lalacewa da malamai suka yi, suka lalata ɗaliban.
Ba za ka iya addini ba, ba ka yi umarni da addini da kyakkyawa da mummuna ba, wai sai kana da kuɗi. Kuma haka sa maka gaskanci cewa ko ka yi ba za a bu ba. Tana da kashe kanka. Ƙarya ne da'awa ba su kana da kuɗi ba. Ƙarya ne. In ba ka da manzon Allah da zai fara sai a aiko masa da me? A'a. To kaga ka zo me? Tunanin ka ya zama na Qurayshawan Maka kenan ai. Qurayshawan Maka da aka turo manzon Allah yana maraya ba shi ko sisi, me suka ce? Suka ce a'a, kai kuma Allah sai ka san da aka turo sai a wannan marayan Abu Talib din. Ga mutane masu kuɗi manya-manya a gari ba a turo su ba. Ashe tunanin yanzu shi muke yi. Suka ce ya za a yi Allah ya turo maraya, maraya ma kuma talaka. Manzo Allah ba talaka ba ne? Ba aka Qur'an da faɗa ba? Wadduha ma wadda aka rabbuka wa ma qalaka wa wajadaka, ba nan ba sai ne akwai da wajadaka ailan fa agna. Ashe da awan za ka yi sai Allah ya ga dama ya azurta ka a duniya kuma ya azurta ka a lahira. Kaka tsaya kana jira, munafunci ne a zuciyarka ka ce wa a sai ka yi kuɗi za ka yi da'awa. Ba za ka taɓa da'awa ba har abada. Tsayawa za ka yi, da'awan ake sai Allah mai azurta mutum in ya ga dama. Ka je mana, an buga littafi ai tarihin Albani Zaria, ka je ka ji tarihi, ka je ka samu ɗalibansa. Albani wata yana gaba karatu a je gidan shi babu cefane, amma ya ce a sai na yi kuɗi. Amma kafin ya mutu fa muna sun kasa gane sirrin. Ba a sawa Allah sharaɗi. Da'awar za ka yi ka da shi ba ka da shi, in Allah ka dawo sai me? Sai ya azurta ka. Ya ga duk wanda ya fara da'awa talauci ya fara, amma ya zo mutuwa ba da arziki. Amma da sun kasa ganewa, ya bari shaidan ya masa fitsari a zuciya. Wai dole sai ka sa shadda, sai ka sa riga mai kyau, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza. Ƙarya ne wallahi. Wannan tunanin Qurayshawa kake da shi a zuciyarka. Shi yasa yanzu malaman sun bata addini. Yanzu muna tsoro lalle abin da zai faru shine a cikin sunonin tafsiri akwai ɗaukan hoto yanzu. Yanzu bala'i sunan da suka kawo mutane kenan, bid'an da suka kawo mutane kenan. Yanzu malaman nan suna ƙara tsorata ustazai cewa kaka yadda ka zo kai da'awa sai ka sa shadda. Batu da ya kawo wannan abun fa ya aje. Yanzu ka je wajen tafsirin malami, bayan an gama tafsiri sai ya dake a ɗauke shi hotuna kuma guda 25 da jama'an da suka zo tafsirin, sai a sa a fejin. Na rasa a gidan uban wa aka samu wannan kuma uku. Ka bi shafin Fantami, wai an gama hoto, an gama karatu Fantami, an hoto da jama'a hu an zo shi ma hoton tafsirin yake. Yanzu Rijiyar Lemu shi ma sun fara masa. Yanzu ba dama ustazu ya hau saman mimbarin Juma'a ya huɗu ba kafin sako sai an hoto guda 30 an sa a shafin. Akan wani dalili? Shi hoton wa'azi yake yi? Kun halatta mata ana hoto da ku da yin demokradiyya mai bambancin ku? An halatta hoto fa yanzu. Yanzu tafsiri ma bai shiga tafsiri sai da hoto. A sa wanda suka zo saboda riya, shi kanshi a ɗauke shi ya dake. Ka je duk abin da ake yi kenan. Duk wani malami yanzu da yake jama'a sai haka za ga suna tafsiri. Wannan bid'a ce, sharri kuke kawo cikin al'umma. Kun gama kawo sharrin nan a cikin aikin hajji da umara. Har mutum ya gani ya je aikin hajji da umara bai yi hoto ba, ya gani bai aikin hajji ba. Yanzu har ta kai malamai suna rubutu, duk wanda ya zo rubutu akan aikin hajji sai ya sa mai hoto baya cikin aikin hajji. To nan gaba ka za a dinga rubutu hoto baya cikin tafsiri, hoto baya cikin huduban masallaci, huduban jama'a. Wani bala'i kuke kawo kanku. Kun biye wa turawa suna wasa da hankalinku, Yahudawa sun riga sun ɓata zuciyanku. Aikin dawa kake yi dan Allah kake yi. To me yake bayan ka gama karatu kuma sai an ɗauko hotunan ku an yaɗa akan wani dalili mana? Me hoton yake wa'azi yake shi ma? Suna nan duka. To shi ma makirci ne. Na ga ku malaman na baki ɗaya kansa a buɗe yake. Tunaninsa cikinsa ne da farjinsa, shi ma shi sa ya samu matsala. Tunaninsa yaushe za ka kawo shinkafa ya raba mabiya a kabbara, shi yasa ya samu matsala. Ku duba. Bature ne suka kawo wannan tsari. Me yasa? To kaga haka aka ce dole in ka yi tafsiri sai ka haɗa da hotuna. To da Allah in masallacin ka ba kyau za ka ji daɗin ɗaukan hoton? Zai yi? Ai ba zai yi ba ko? Masallacin ka ba kyau, ba a sa wannan gulab gulab, a sa kwai kwai kaza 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 ba. To da Allah ana gama mu yanzu masallacin a gama da kowace masallacin a ta kaga ai ba zai yi ba da kyau ba. To player din bai hude kenan.
Sai zama to dole malami sai ya dinga buƙatar yanzu masallaci wani iri, haɗaɗɗun masallaci. To su kuma za su yi maka haɗaɗɗun masallacin, kai kuma me za ka musu? Ka musu dallan demokradiyya shirka. Shikenan, kaga an haɗa kasuwanci mai kyau. Wata bai yana amfani da psychology na malaman ku ne. Bai bai shigo da abu cikin garin ku sai ya san mai tunanin ku gabaki ɗaya. Yanzu gabaki ɗaya tunanin malaman ya ƙare, mutum ya sa shadda. Tunanin mutane malaman mutum ya ƙare a gina mishi masallaci mai kyau. Me yasa? Saboda an gama wa'azi a da hotunan masallaci da jama'a a posta. Shi ma uban me za mu yi shi oho. Kuma wallahi hoto haramun ne, ko malamin ku yake wuta zai tafi. Baka da dalili ka zo ka halatta hoto, baka da shi. Su kansu yanzu masu hoton a sun fito sun fara Allah fa mata bakin su, eh hoto haramun ne, amma an ka ga mun yi mu ma dai Allah zai yafe mana. Ka ji bala'i. Wai malami yana karatu, wai bai da karatun za ta canja shi ba kenan. Ya ga ya give up. Malaman ku suna karatu ba su yadda za su yi aiki da karatun ba. Wannan ba karnuka ba ne da Allah ya buga misali su a Qur'ani. Ba su yadda ba ne cewa eh za mu karanta hadisi da mu da masu sauraron mu mai aiki da shi, wasu sun ce wannan tsammanin. Sai ya ce fa zakir inna ma anta shikenan. Tun da wannan ilimi nasu, tun da wannan karatu da ake yi, kuma ba inda za mu tafi inda wannan jakancin da akuyancin za mu ci gaba da yi. A ce malamai suka koma yanzu dabbobi, malamai. To waye rage kuma? Mu gome za mu koma? Malamai? Kawai tunanin shi na mafarkin shi mutane zai tara a wajen tafsiri. Tunanin shi na mafarkin shi an gama hoto fa za a yi hoto. Kaga dole je ciwo ko da ba shi ne. Za ka ga mutum saurayi ne ba, saurayi ne, amma kullum a cikin me? Malam malam. Saurayi ne. A nan nake jinjina wani malami, shi Allah ya taimake shi wannan suturan ba ta ruɗe shi ba. Shine Triumph. Shi in ya zo sa hulan ma ba sai ya irin nan ba, sai ya daidaita ta ba, in ta kallon nan ba abin da ya shafe shi, sai ya tsaya ya karatunsa. Ai ya huta. Ya huta malam. Shi yasa dole mu sawo yawan da Allah ya mana mai amfani da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wannan wulaƙanci da za mu shiga a ƙarshen zamani. Sahabbai suka ce masa, lokacin ba mu da yawa ne ya Rasulullah? Ya ce muna da yawa, amma sai dai yawa mai mara amfani. Hadisi na kama akan yan arewa aka saukar da shi. Yan arewa mun kai wajen miliyan 200. Eh, mun kai wajen miliyan 200 a arewa. Amma ga wancan yan kudu ga yan miliyan 6 sai yan miliyan nawa? 7. Su kansu Oduduwa sun ce su miliyan 20 ne. Ka ji fa? Amma jin da suka tsara rayuwarsu, suka tsara ma kansu jin daɗi. Mun kuma wannan mu 200 taron tsiya mai ba shara, 200 ba abin da mai tsarawa. Babu da ci gaba ko ɗaya arewa ba wanda ma zai iya kawo. Sabu su ce manzo Allah ba mu da yawa ne a lokacin, sai ya ce kuna da yawa. Sai ya ce me yawan ku, me yawan ku kaman kun fance ku. Suka ce me ya jawo? Ya ce farji da tumbi. Eh mana. Tsoron mutuwa da son duniya ba shi ba ne farji da tumbi. Me yasa alamun yanzu ba su iya zuwa su kafirta demokradiyya ba? Gashi a littafin su a kafirce ne. Qur'ani sai ya kafirta. Me yasa? Sai da tsoron mutuwa da me son duniya. Shine. Ya goma ce rayu ya wulaƙanta addinin, ya rayu ya wulaƙanta al'ummarsa. Kuma manzon Allah ya bishara ce wallahi kaskancin nan ba za mu iya fita a ciki ba. Ya ce sai mun dawo ina? Sai mun dawo addini. To mu fa aikin da muka ɗauka wa kanmu kenan fa, a karantar da addini, a dawo addini irin na manzon Allah da sahabbai. Abin da muke kantar wa jama'a kenan. Amma wani wai shi matsalar shi ne in ya ga ya fara da'awa sai ga shi kaɗai ne, kuma sai ga ya tayye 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 ga ba canji, wai sai ce ya haƙura. Kaga wannan shashasha ne, ba shashasha ne, kuma ƙarya munafiki bai gyara zuciyar shi ba. In za ka yi da'awa za ka yi ikhlasi ne, sai ka yi sai saƙon Allah, sai Allah ya sa a kunnen jama'a su yi aiki da shi. Haka ake. To shi ma ƙarya ne, ba dan Allah ya fara yi ba. Shi yasa in ya ga shi ma ya yi dan ya tara me jama'a ne, to in ya ga babu jama'an fa sai ya aje. Ƙarya kake ka zo gaskiya daman ka me tashi ɗaya ka yi wa jama'a, ƙarya kake yaudara ka zo da ita, sai dan ka zo da ɗarika ko shi'a, to shi ne aka yi wa jama'a. Amma in za ka yi da wani annaba sai ka shekara 10. Akwai wani yake ce wallahi abin da yan anguwan suke ba a birge shi. Sallama haka, ka ji yara ba su iya sallama ba, manya ba su iya sallama ba.
In ka ce mutum salamu alaikum, sai ce mai barka ne, sanin da zuwa. Wannan ba daidai ba ne. Sai ce ya ƙoƙari ya gyara, sai ga ina yaran sun yi yaruwa, ko ya ce sai watsar. Wai yayi yayi yayi, na ce a'a, ai ba haka. Ai daurewa za ka yi in dai Allah kake wa. Wai to sai ka ce Annabi Nuhu. Ka sa Annabi Nuhu ne shekara nawa? 950. A ce a ɗan uwa, daurewa ake yi, rufe ido za ka yi. Kaga tausa a ranka za ka gyara wai a sai shi rana ɗaya, ka ɓata lokacinka. Mu yanzu burin muke ma bayan jikokinmu ma su zo ne su ci gaba da me wata da nasara ya zo a hannunsu. Mu ba ma cewa muke nasara ya zo a hannunmu ba. Shi yasa a Najeriya yanzu aka rikice, demokradiyya ta rikita kowa. Dole malamai kala biyu ne akwai a Najeriya, wai baka saka zama na uku ba. Kala na farko shine ko ka yadda syllabus, ka je gwamnati ta baka syllabus ka karantar da abin da gwamnati take so, ko kuma ka ce ba za ka yadda ba ka ɗau makami. Haka fa ake yi ba. Yanzu so da yawa mutane suka ji muna kafin democracy da wanda ta mai ta malamai shirin ku, ka ce a wai ƙarya ne, ashe wai kai da'awa ka ce kafirci ne demokradiyya, wai sai ka da shiri. Ka ce ka duba ga tunanin jama'a. Ai dole ne ka zo a kanta da mutane addini, a dawo addini. Syllabus ɗin demokradiyya ba za mu ba. Syllabus ɗin demokradiyya shine a cigaba da koyar da ku hakkin aure ko? A cigaba da koyar da ku azumi da me da tsarki da sallah. To shine syllabus ɗin demokradiyya, mu ba za mu yi wannan ba. Su kuma syllabus ɗin khawarij fa, su kuma shine kawai a zo a ɗau makami kaka kaka kaka. Mu ba ma kan wannan. Mu ne muke kai za mu kai ta muka Qur'ani ne mu fassara maka inda sahabbai, kuma mu umarce ka aiki irin inda sahabbai suka yi. Domin mutane suna ganin wannan wahala ne, ba za mu iya ba, ba za a kai labari ba. Na ce a wannan kai kenan. Mu har nasara ma mun riga mun gani. Ba wanda ya zo da wannan addini ba zai nasara ba, babu. To shi yasa mun karantar mu kenan. Za mu ta karantar jama'a. In Allah ya sa a shekara ɗaya mun sa mutum ɗaya, alhamdulillah, amma ba samu ba mu ci gaba. Mu ba asara muke yi ba. Wallahi ba asara muke yi ba. Tashar Jafa in yi karatu, ya karatu, ya karatu, ya ja wata irabi, ya ja, ya ja. Sai ce kun gane, sai su shi ce oho. Ko kun gane ko ku gane ba, ni dai an ba ladana. Gaskiya ne. Ko mun samu biya ko mun samu biya, mu da me muna kan ladan mu shikenan, mu da mun hadafin mu kenan. Hadafin mu kenan. Su ko masu da ba ka wani hadafin su. Ya kusa a tara geji, ka san me geji? Geji in ka kai 200. In ka da mabiya 200 a gaban ka tara kenan. To in fa za a yi zaɓe fa gwamnati ta turo Ghana must go da buhun shinkafa da sauransu. To shi kosa wanda yake nan ya tara. Shi yasa in ya zo zauna sai zage 'yan ɗarika, ya zage 'yan shi'a. In ya sa akwai malami a unguwarsu ma da ya ɗan fishi jama'a sai ce ai jahili ne, sai a kabbara. Sai ya haɗa me? Ya haɗa jama'an nan ya kai geji, ya kai kasuwa ya sayar da su. Duk malaman ku su sayar da ku ne ai, duka. Duk malaman ku su sayar da ku ne, su suke mora. Za su ce muku muslim muslim, ka je ka yi ka dage ka ci ubanka. Shi kuma yana can an turo masa jiragen sama da sauransu ya tara. Kaga ya sayar da kai kenan. Haka suke muku. Shi yasa yanzu dole su zage mu ce a daina democracy, dole su zage mu. Ya san lissafin gidansa ya me ya canja wallahi. A to dan siyasa an baka masa aiki mai ruwan shi da kai, ganin ubanka ne. Ba ga jami'in ɗan siyasan jiya ya faɗa ba, ya ce duk da kuke ɗan siyasa ya ce wasa da kai yake. Shi burinsa kawai yake so ya isar. To kun ga dole ashe ya faɗa da mu ko mun ce a daina democracy. Saboda wannan abin da ake shigowa da shi an daina. A nan za mu dakata in Allah yadda, abin ku fa dai Allah ba mu ladansa, abin kuskure Allah ya yafe mana. Kullum muna faɗa wannan kalmomi ne don mutane masu bacci su tashi. Lokacin farji da tumbi ya wuce, lokacin aure da haihuwa ya wuce. Yanzu lokaci ka tsaya ka tsara mutanenka al'umma, a tsara musu rayuwa ya za a yi mu ci gaba duniya da lahira. Wannan shine manufanmu, shine kuma tsarin da ya kamata a koma. Kuma wallahi za mu yi nasara. Ka daina damuwa, kai je ka ci gaba da kwanciya da amaryarka ba matsala. Ka je duk ma me za ka yi ka yi. Amma wallahi sai an nasara. In Allah da yaran nan ba su taso a me a jakancin da mu muke ciki ba, wallahi ba su taso ba. Canji za a samu. Yara su taso da kishin addinin musulunci, da kishin addini, da kishin Allah, da kishin yankin nasu da suke ciki. Sai ga rayuwa yayi kyau, komai yayi kyau. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Akwai mai tambaya?
Ba tambaya? Wani ya ce wannan karatun ai ba iya tambaya ciki. To ai zuwa wanda suke so kenan.